Sirri na gaba kuma na ƙarshe cikin wanda za mu iya kawowa a yanzu saboda lokaci shine wato waraka daga cututtuka na gangan jiki. Jama'a, ku saurara ku ji da kyau. Kana da ciwo ya dame ka, iyalin kana da ciwo ya dame ta, iyayenka da 'ya'yanka da danginka da masoyanka da abokanka, wani ko wata yana da ciwo ya dame shi, kana neman waraka kuma ka ɗaga hankalinka ga Suratul Fatiha, to wallahi ka bar garaɓasa. Ga magani nan mai sauƙi wanda ba sai ka biya ko kwabo ba. Ga magani mai sauƙi ba sai ka ɗaga majinyacin ka kai shi ko ina ba. Ga magani mai sauƙi wanda ba sai ka gayyato likita ba. Ga magani mai sauƙi da ba sai ma an yi bincike an gano me ya ciwon ba, sai ya warke da kansa daga can. Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad yake cewa: Fatihatul Kitab wa Ummul Qur'an wa Sab'ul Mathani wa Shifa'ut Tam wa Dawa'un Nafi' wa Ruqyatut Tamma wa Miftahul Ghina wal Falah wa Hafizatul Quwwa wa Dafi'atul Hammi wal Gham wal Khawfi wal Huzn liman Arafa miqdaraha wa a'taha haqqaha wa ahsana tanzilaha ala da'ihi wa Arafa wajha al-istishfa'i wat tadawi biha was sirri alladhi li ajlihi kanat kadhalik. Yace Suratul Fatiha magani ne akan dukkan wata cuta, ruqiya ce cikakkiya, mabuɗi ne na arziki ga wanda talauci ya masa katutu, buɗi ne da samun wato mafita da kuma kariya a inda ƙarfinka ya gaza. Ka shiga cikin wani hali, ƙarfinka ya gaza, ka rasa yadda za ka yi, an ritsa ka, karanta Fatiha kawai, ka dogara ga Allah, ka yi ta da gaske a zuciyarka, wallahi sai Fatiha ta cece ka. Ibnu Usaimin, Allah ya masa rahama, yake cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya ce ku ɗaliban ilimi za ku rinka gaya wa awam. Ya ce awam da yawa suna yin wai kaza ta kwana akan dami bata sani ba. Shine ga Fatiha akan kowa a cikinsu, amma sun je suna ta damuwa, suna ta rikicewa akan rashin sanin ina ne mafita in sun shiga damuwa. Ya ce ku je ku gaya musu sirrin Fatiha, cewa duk abin da suke so na ibada da rayuwa akwai a cikin Fatiha. In damuwa ta dame ka, zauna ka karanta Fatiha. Ya ce ku rinka fassara musu ita, za su gano sirrin da ke ciki, ashe suna kwana ne akan dabi ba sani ba. Ibnul Qayyim ya ba da labari, ya jingina akan wannan sahabin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id al-Khudri, wanda ya ce wata rana sun yi tafiya shi da abokansa. Da suka yi tafiya sai suka isa wani gari. Wannan garin suka ƙi su ba su masauki, sai aka ce su tafi can bayan gari su zauna. Suna zama sai wani abu mai dafi ya ciji sarkin garin. Sai ana ta neman mai magani, aka karaɗe dukkan masu magani, suka ba da iya magani, sarki bai warke ba. Duk abin da za a iya yi na dabarbaru, ko allura, ko a sha, ko a shafa, ko a yi hayaƙi, ko a turara, duk wannan abun ya sa sarki bai warke ba. Don haka sai aka ce a tafi waje neman magani, duk inda za a samu sarki ba lafiya. Sai ga wasu suka zo suka same su, suka ce, ku baƙi, ba mu sani ba ko cikinku akwai mai magani. Sai wani ya tashi ya ce, ƙwarai akwai mai magani. To ku taimaka mana. Ya ce, a ba taimako, sai dai a biya mu. Ai mu ma mun nema a taimaka, an ce ba za a taimaka ba, don haka mu ma na sayarwa ne. Aka ce za mu saya ko nawa ne. Wannan bawan Allah ya zo ya kama kafan wannan mutum, ya yi tofi, kawai sai ga mutumin nan ya tashi, dafi ya faɗi. Yana tashi sai aka yi ciniki, aka ba su tumaki ko awaki guda 30. Ya kama ya koro, yana zuwa sai Abu Sa'id suka ce da shi, kai, abin mamaki, ya aka kai ya warke? Ya ce, wallahi Fatiha kadai na karanta, tunda ai su ba sani ba, a asirce kawai na shafa na karanta Fatiha. Ya ce kawai sai ya warke.
Na karanta ta ne da zuciya ɗaya. Sai ga mutumin nan ya warke. Shikenan sai ya tashi. Sai suka ce, to in dai haka ne, tunda ba mu taba jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka akan sirrin Fatiha ba, ana haka ko ba a yi, gaskiya kar ya zama mun yi laifi ne, mu je wurin sa tuku. Sai aka tattara tumaki aka kora, aka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce kaji kaji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce, wa ma yudrika annaha ruqya? Kai, wa ya gaya maka a cikin sirrinta tan ana tofi da ita kuma a warke? Ku kasa, ni ma a kasa da ni. Shine Ibnul Qayyim ya ce ka dubi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma yudrika, ta aka gano? Ashe akwai sirrin da har yanzu wani bai taba ganowa ba. Ibnul Qayyim ya ce har yanzu ba za a kure sirrin Fatiha ba. Yace kuma an baka dama ka yi bincike duk abin da zaka iya ganowa na sirrin Fatiha, matuƙar bai saba da wani asul daga cikin usul din addini ba, ka fito da shi, muna so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wa ma yudrika ko wa ma adraka. Ashe da bai taba koya musu haka ba, sai yanzu da yayi sai yayi ikrari. Dama ɗaya daga cikin hanyar da ake tabbatar da sunna shine takrir, shine ya ce abin da aka yi kaza daidai ne. Shine Ibnul Qayyim ya ce wa min sa'adati tawfiq, yana ɗaya daga cikin rabo da dacewa. Yace wa man sa'adahu tawfiqu wa u'ina bi nuril basirati hatta waqafa ala asrari hadhihi sura. Yace duk wanda ya samu dacewa ta rabautar da shi, ya samu hasken basira har Allah ya sa ya gano sirrin wannan sura ta Fatiha, ya yi ta maganganu da yawa. A ƙarshe ya ce aghnatu an kathirin min al-adwiyati war ruqa. Wannan sura za ta wadatar da shi daga da yawa daga cikin magunguna da ake sha ko a shafa ko a yi allura ko a ɗaura ko a shaƙa ko a ɗaura a rufe. Ya ce surar Fatiha sai ta ishe shi. Ya ce wastaftaha biha min alkhairi abwabahu, da wannan sura zai buɗe ƙofofin alheri da yawa. Wa dafa biha min sharri asbabahu, kuma da wannan sura zai toshe ƙofofin sharri da yawa. Ibnul Qayyim bayan ya faɗi wannan, kun san abin da ya ce a cikin Madarijus Salikin? Sai ce ni wannan abin da kuke ji nake faɗa mujarrabu ne, ni na gwada. Ya ce bari in ba ku sirrin. Ka duba cikin Madarijus Salikin, mujalladi na 1, shafi na 58. Ya ce kana ya aridu li alamun muz'ija. Ya ce na kasance ina da wani ciwo da yake damina kwatsam, kawai sai ciwon ya fara, sai zo mun kamar masokiya. Ai kun san masokiya ko? Ya ce in ya fara, takadu taqta'ul harakatu minni. Idan na fara wannan ciwo sai dai in tsaya kyam, ko motsi bana iyawa saboda tsananin ciwon. Wa dhalika fi athna'i tawafi wa ghairihi. Yace ko tawafi nake yi, ba shi ina ibadar Allah ne, ya ce kawai sai wannan abun ya zo, sai dai in tsaya kyam, ba a san me ya same ni ba. Fa ubadiru ila qira'atil Fatiha. Yace da na gano, ina farawa, kafin ka fara magana, a nemo mun magani kaza isha, ayi wane ne, a zuwa gwada a gajinin sa ya hau, ai ga first aid a gaban ka. Yace kawai sai in gaggawa sai in karanta Fatiha, wa amsahu biha ala mahallil alam, sai kawai in karanta Fatiha a tafina, sai in shafa wurin da yake ciwon nan. Yace faka annahu hasatun tasqut. Yace wallahi kai ka ce tsakuwa ne, ina taba sai ka ji kyam ta faɗi, kawai sai in miƙe kamar ba ni ba ne. Yace jarrabtu zalika miraran adida. Yace ni na gwada wannan sau adadi da yawa. Wa kuntu akhudhu qadahan min ma'i Zamzam. Sannan sau da yawa nakan ɗauki kofi in zuba ruwan Zamzam a ciki, fa aqra'u alaihi al-Fatiha miraran, sai in karanta suratul Fatiha in ta maimaitawa, fa ashrabuhu, sai in sha, fa ajidu bihi minan naf'i wal quwwati ma lam a'had mithlahu fi dawa. Yace sai in ji wani irin ƙarfi da wani irin amfani da wani irin kuzari a jikina, irin abin da ban taɓa jinsa ba akan maganin da ake sha a warki. Kan kuma tafi Ibnul Qayyim babban likita ne cikin manya-manyan likitocin zamaninsa, wanda ya yi rubuce-rubuce ma akan likitanci, amma yake cewa na gano cewa a cikin Fatiha akwai abin da baka buƙatar ka sha magani, baka buƙatar wani ya soke ka, baka buƙatar a ɗauki jininka.
Ballantana sai an gwada. Ubangijin da ya kawo jinin, ka roƙe shi da Suratul Fatiha, sai ya ɗauke ciwon ba tare da an ɗebo jinin an gwada me a ciki ba. Wannan yana ɗaya daga cikin sirrin Fatiha. Allah Ubangiji ka albarkace mu da Suratul Fatiha.